قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaba na wannan ƙungiya Yawuri Local Government, Alhaji Salihu Gulma Yawuri Argungu, sai kuma shugaban wannan ƙungiya majalisar malamai da shugaban agaji da manyan malamanmu da suke high table, musamman a Sheikh Hashimu Yawuri mai karɓa sunan sarkin musulmi amma na cikin gida ne, da tica da manyan malamanmu da suke zaune a high table da wayanda suke ƙasa, wakilin mai martaba sarkin Yawuri a Dr. Alhaji Zayyanu Abdullahi Hafizahullah, wanda mai girma sakataren shi Alhaji Aliyu ya wakilta, baƙi da 'yan gida da manyan alaramomi, sannan mai masauki na Alhaji Yusuf Alhassan Yawuri da sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ne 28 ga watan Jimada Akhir, hijira shekara 1444, ya yi daidai da 21 ga watan Januwari, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022 da uku. ‘Yan uwa musulmi, kun saurari fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. A Sheikh Ahmad Muhammad Koko, yaro da gari abokin tahiyar manya, PRO na wannan ƙungiya na Kebbi State, kuma mujahidi, Allah ya saka ma da alkhairi, da kai da alarama Muhammad Kabiru a Benin Yawuri, ai su biyu ne ko? Da kuma Ibrahim Zamare ko? Allah ya saka muku da alkhairi. Yana daga cikin dalilin ziyarar da muka kawo wannan gari Shine Allah cikin rahama shi da ikon shi, wanda ake kira Shehun Koko, babban limamin masallacin Masjid Imamu Malik da ke Yawuri, wanda muke tsaye a cikinsa a halin yanzu, Ustad Sheikh Muhammadu Rabiu, Abdullahi Rabiu. Allah ya yi masa ni'iman ƙaruwa aure. Muna masa addu'a a ƙarƙashin wannan walima, Allah shi masu albarka, Allah shi ma'aurensu albarka, Allah kuma ya tara su ga dukkanin alhairi. Ke ma uwar gidan, Allah shi maki albarka. Sheikh Honorable Allah Rama Bunza yana ɗaya daga cikin 'yan siyasanmu, kuma wanda ya taɓa zama kansila, ko da mai wa'azi ya wa'azi ya sara bisa gaba. 'Yan uwa, kun saurari tsarin tauhid.
Bayan uwar gida akwai ta tsakiya.
Wai bayan uwar gida akwai ta tsakiya ko? To duk Allah ya musu albarka. Ya kuru wallahi. Dan ko ya sha billahi lazi tana cewa wallahi faɗa mai kai. Saboda ka Allah ya ba ku zaman lahiya, ya ba ku zuriya tayyiba. A yan uwa, wani abu da ya kamata mu ja hankalin mutane a kan shi shine wannan da'awa da muke yawo birni da ƙauye muna yi. Kwanan baya, alhamdulillah, Allah ya kawo yayanmu a Sheikh Abbas Muhammad Jega, shugaban majalisar malamai na Kebbi State, dattijan sunna, ya zo wannan gari ya laguda ya laguda. Alhamdulillah, mu kuma gashi yau Allah ya kawo mu akan hanyar mu ta zuwa wani wuri daban insha Allah. Allah ya saka ma Sheikh Abbas Muhammad Jega da alkhairi. Ina fata na cika muku alkawari da muka yi wa'azin jiha a Yawuri cewa na bar musu tsarin shugabanci na Kebbi State da shi da a Sheikh Aliyu Adam Bunza, kuma na cika wannan alkawali, yanzu su ne shugabannin Kebbi State in Allah ya yarda. Mu kuma muna gefe muna ba da shawarwari. Allah ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya. Na'am. An ce an ɗaura auren wani ɗan agaji bawan Allah, an ƙi faɗin suna ne talaka. Wayo bawan Allah. Suna ne Muhammad Mubarak, suna ma mai kyau, mai daɗi. Me suna amarya shi? Hafsat amarya shi, ita ma suna mai kyau. Allah shi musu albarka. Allah yi wa aurensu albarka. Kun ga wannan ai kun yi adalci. To shi shehin kokomi suna amaryan Khadija, ita ma suna dai mi'a mi'a. Allah ya sa albarka. Wato ba muna yawo ba ne don mu musuluntar da mutane tsakani da Allah. In mun samu wanda ba musulmi ba ya karɓi musulunci, walillahi alhamd. Amma asalin da'awanmu, waɗanda suke riƙe da addinin musulunci, yaya za a yi su ƙetare siraɗi? Yaya na za mu yi wanda yake dama ya karɓi musulunci, watakila ma ya gadi musulunci, wataƙilan kuma wani abu daban, ko namiji ne shi, ko mace ne shi, ko malami ya haihwai, ko wanda ba malami ba ya haihwai, yaya za mu yi mu ci riban musuluncin nan? Wannan na cikin dalilai da yasa ba a barin, ba a ɗaga ƙafa. Ko yaushe ana ƙoƙari a ga cewa an zagaya, an yi wa'azi, an ja hankalinku, an ƙara jaddada muku tsakaninku da Ubangiji, tauhidinku ya ƙara ƙarfi, kamar yadda a Sheikh Ahmad Muhammad Koko ya gabatar a Suratu Ra'ad. Kamar yadda kuka ga Ƙur'ani, da ba don ana son a dinga jaddada shi ba, da aka yi Fatiha sai a bari haka nan. Amma in ka buɗe Suratul Baƙara za ka sake ganin ayoyin tauhidi da ayoyin musulunci. In ka wuce Suratu Ali Imran, za a sake maimaita maka ayoyin tauhidi da na musulunci gaba ɗaya.
In ka wuce suratul Nisa, za a sake maimaita maka ayoyin tauhidi da musulunci ga baki ɗaya. Yana daga cikin hanyoyi da dalilai da muka lura cewa musuluncin nan ya yi kama da motar kwai. Motar da ta yi lodin kires-kires na kwai, za ka ga tana tafiya tana taka tsantsan gudun kada ƙwayaƙwan nan su fashe. To haka nan muke son a riƙe addinin musulunci. Musulunci ya yi kama da mutumin da ya salla la'asar, sai yana son ya riƙe arwallate zuwa magarib, ko kuma ya yi sallan magarib yana son ya riƙe arwallar shi ya yi isha'i da ita. In ka dube shi za ka ga yana kaffa kaffa da duk abin da zai taɓa arwalan nan. Haka ake kaffa kaffa ga addinin musulunci. Kamar yadda musulunci arwala tana da nawaqidul wudu, tana da abubuwan da ke warware ita arwalan, to haka musulunci akwai nawaqidul islam, akwai abubuwan da ke walwale musuluncin gabaki ɗaya. Amma dai wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, duk mutumin da Allah ya yadda kai musulmi ne kuma kan mutu riƙe da kalmar musuluncin nan, wallahi za ka shiga aljanna. Shi yasa subhanahu wa ta'ala, in ka dibi tsarin musulunci a tarihin shi na duniya gaba ɗaya, milladun Nuhin alaihi salatu wassalam, babu zamanin da wa'azi yake da wahala irin namu zamani. Zamanin Nuhu wa'azi bai da wahala. Dalili saboda ɓangare biyu kawai a akwai, ko dai mutum musulmi ko kuma kafiri. Biyun gane kawai a akwai, babu munahuki, babu ma ahalul bid'a, babu masu bin son zuciya. Zamanin Nuhu don mutumin da ya ce la ilaha illallah Nuhu Rasulullah, in Allah ya yarda ya tsaya duk abin da zai yi na addini sai abin da Nuhu ya karantar da shi. Ba shi da wani wanda zai yi mai tsarin addini sai abin da Allah ya aiko ma Nuhu shine zai yi aiki da shi. Bayan Nuhu ya wuce shekara ƙarni 10, shekara 1000, kuma Allah ya kawo abin nan Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Annabi Hudu ɓangare biyu kawai akwai, babu na uku, ko dai musulmi ko kafiri. To wanda duk yake ɓangaren musulmi baya riƙon wata ibada sai wadda Hudu ya karantar da shi. Bayan Hudu ya wuce alaihi salatu wassalam, an samu wani ɗan sarauta ana kira ne Annabi Saleh alaihi salatu wassalam. Shi ma zuwan Annabi Saleh ba wani abu wanda za a saurara ɓangaren musulmi sai abin da Annabi Salihu ya karantar. Da zarar ba shi ba da almajirai ne musulman da ke tare da shi, to sai dai in kahiri mutum zai zama tsintsa, bai da wata alaka da musulunci. Bayan wucewa Annabi Saleh sai aka samu Annabi Sha'ib. Zamanin Annabi Sha'ib duk wanda ya karɓi musulunci to ya tsaya ga musulunci. Duk wani kewaye kewaye baya yi sai abin da annabin Allah Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya karantar shi ne kawai za a tsaya a kan shi. In fatawa ce, in ilimi ne, in fa'ida ce, in romo ne, duka sai dai ga Annabi Sha'ib. Ko kuma mutum ya zama kahiri tsintsa kurum, shikenan halas. Amma in ya karɓi musulunci ya ce la ilaha illallah Shu'aibu Rasulullah, wallahi magana ya ƙare, nan zai tsayawa. Bayan wucewa Annabi Sha'ib an samu wanda ake ce ma Annabi Ibrahim, babban annabin Allah cikin manyan manzanni guda biyar. Zamanin Annabi Ibrahim abu biyu ne kawai, ko musulunci ko kahirci, babu na uku. Zamanin shi babu munafuki ko guda, babu ko kusa-kusa. Bakin abin da ya taho da su a addinance iya kowa nan yake tsayawa. Bayan Annabi Ibrahim bai bar duniya ba, Allah ya zaɓi ɗan aminai ana kira ne Lutu alaihi salatu wassalam. Kasan su mutanen Iraki ne Annabi Ibrahim, daga baya suka dawo ɓangaren Siriya da Sham, nan suka yi rayuwa wajen Palestine. To sai akwai wani gari bayi da nisa tare da su, don haka abin nan Sadum Sai Allah ya aiki ɗan amminsa Lut alaihi salatu wassalam ya tai can ya yi musu wa'azi. Kuma shi ma a nashi zamani duk da bai samu mutane da yawa ba, amma mutanen gida ne kaɗai mace biyu ne tak suka karɓi musulunci, sai shi kawai da an Rasulullah. Su ukun ne kacaukau, babu na huɗu, kuma babu namiji. Da suka ƙare dai aka halakar da su, ya ta ci gaba da da'awa. Babu shakka a zamani ne matan nan guda biyu duk abin da Lot ya karantar da su sun karɓi musulunci, iyayen da suke tsayawa kenan. Mata ta yi bata ba munafunci ta yi ba, kahirata bata karɓi musulunci ba. Shi ma Nuhu ba munafunci ta yi ba, a'a, musuluncin ma bata karɓa ba. Wannan shine gaskiyar al'amari. Shi yasa Ubangiji ya faɗa da kanshi a cikin wata ƙarshen suratu Tahrim ko kuma cikin wa'annan surori. Haka dai duniya ta ci gaba da tafiya. Musulunci bai gurɓata ba zamanin Annabi Yakub, ɗan cikin jika Annabi Ishaq, ɗan cikin Annabi Ibrahim. Musulunci bai gurɓata ba. In dai kai musulmi ne to musulmi ne kai, in ko kahiri ne kai kuma kahiri ne kai kurum. Haka Annabi Ismail, ƙanin Annabi Ishaq, shi ma haka ya rayu, bai da jama'a tai, ba wani abu da ake yi sai abin da Annabi Ismail ya karantar. Har tahiya ta yi tahiya aka samu Annabi Yakub, ɗan cikin Annabi Ishaq, wato jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi ma zamanin Annabi Yakubu babu rikici. In ka tashi kana mai wa'azi, duk abin da ka faɗa wallahi duk musulmi sun karɓa. Kai ko baka da ikon kai wani wa'azi sai abin da ƙala Allahu ƙala Yakubu alaihi salatu wassalam. Iya laluran kenan. Haka suka ci gaba da tafiya har zuwan Yusuf alaihi salatu wassalam. Zamanin Annabi Yusuf babu ɓangarora uku, daga musulmi sai kahiri. Iya laluran kenan. Komi sai abin da Allah ya aiko ma Yusuf alaihi salatu wassalam. Yau da gobe tahiya tana tahiya tana tahiya, zamanin Annabi Musa sai aka fara samun gurɓatan musulmi. Abin da suka fari na farko shine qalu ya Musa ij'al lana ilahan.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Sai ce
قال إنكم قوم تجهلون.
To kaga wayannan mutane wallahi musulmai ne, musulmai ne kuma ‘yan gata, wa'anda Allah ya halakar da Fir'aun da jama'ansa a dalilin su kuɓuta su rayu. Su ne kuma farkon maganar su da Annabi Musa, ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ka sanya mana wani abin bauta, ka sassaƙa mana wani gunki wanda za mu dinga yi mai sujada kama lahum aliha, kamar yadda dibi mutanen wanga gari da muka biyo kusa ga ƙauyensu, ga sunan suna wahala suna sujada ga nasu gunki, mu ma ka sassaƙa mana namu. Qala innakum qaumun tajhaluna. Ba wai yana nufin ku mutane ne jahilai, a'a, kai kai kai, ku mutane ne masu ta jahilci kuka yi tai, wato jahilcin ba ma guda ba. Wannan shine aka gano cewa ummul haba'isun halakan musulmin duniya a jahal, jahilci. Bani Isra'ila na a matsayinsu na musulmai su suka ɓaro wata mugunyan magana suka ce wa Annabi Musa lokacin yaƙin Ariha, suratul Ma'ida, suna cewa Annabi Musa qalu ya Musa inna
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها.
Suka ce me?
فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قاعدون.
To lokacin musulmi, saboda shi musulmi in ya tashi lalacewa ya yi an ne lalacewa. Wallahi, ku diba ku gani a tarihin Najeriya kaɗai, wallahi ba a taɓa kama Kirista ko wani anne kan ƙur'ani yana wanka bisa ƙur'ani, amma an kama musulmi bisa ƙur'ani yana wanka. A tarihin Kiristoci da annan Najeriya, Ba a taɓa samun wani kahiri saboda ƙyamatai da ƙur'ani ya ɗauki ƙur'ani ya lakaye kashi ɗanye da shi ba. Wallahi Najeriya sai da wani ɗauki ƙur'ani ya zuba cikin soka away na kashi. Ba ma ƙur'ani ɗaya ba, ƙur'ani bakwai. Ku diba ku gani ya musulmi. Saboda haka yanzu namu zamani, zamani ne mai wahalan gaske. Kuma in ka ce ma wannan musulmin da ya sa ƙur'ani cikin soka away kai kahiri ne, sai ya ce ka kahirta shi kuma yana sallah. Kuma sai wasu musulmi su ce eh ya za a dibe mai sallah irin Alhaji ne a ce mai kahiri? Sannan mu namu zamani, babban fitinan namu zamani shine lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi suna Makka har suka dawo Madina, wallahi baka isa ka yi wani abu ba sai abinda Muhammadu Rasulullah ya karantar. In ba shi ba wallahi baka isa ba. Ko me kai yanzu ana ce maka waye saka, waye ce ka yi, nan da nan ka tuba ko kuma a yi ma hukunci. Haka nan zamanin Abubakar radiyallahu an suka ci gaba da tafiya, haka zamanin Umar, zamanin Usman aka fara tija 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 tija. Amma zamanin Usman bin Affan radiyallahu anhum wa radiyallahu an sahabati ajma'in, ba wai suna bautan wani Allah ba Allah ba ne, saɓani ne na shugabanci. Har abin ya wuce zuwa Ali bin Abi Talibin shekara 26, yaƙe-yaƙe da fitintunu da rigingimu. Amma ina gaya muku a ƙarni tun zamanin su Abdullahi ɗan Ubay, wallahi ba a taɓa samun Abdullahi ɗan Ubay ya sa manzon Allah kuka saboda munafunci ne, amma ba a taɓa samu ne ya iya ɗaukar ƙur'ani shi zaune bisa ƙur'ani shi wanka, wallahi bai taɓa ba. Abdullahi yana ga wannan kahircin bai iya shi. Amma mu namu zamani yanzu ga mutane nan da yawa ɗaya-ɗaya suna amfani da ƙur'ani. Wata rana mun yi wa'azi a Gwadabawa, abin nan ƙarƙashin Banfore, wata ƙungiya ta abin nan Zabarmawa masu da'awa Sokoto State. Ina kan mimbari suka kawo min ƙur'ani. Duk inda adda Allahu cikin ƙur'ani an sa reza an reɗe wurin nan. Duk inda adda la ilaha illallah an sa reza an reɗe wurin nan. Duk inda adda qul huwallahu ahad ko aka ambaci wani abu wanda ya shafi Allah, ko da kabbara ko da salati ko wani abu ga manzo, an reɗe shi da abin nan reza an yayyanke Ƙur'ani gashi nan haka daga Fatiha suratul Nas. Wayanda suka yi wannan abun fa, ina suka kai wannan ayoyin da suka ciccire? Allah kaɗai sai inda suka kai su. Namu zamani ne karuwa za ta ba malamin mai da'awan musulunci kuɗi ya yi amfani da aya Allah shi ba ta nasara, ya kosan sana'anta. Namu zamani ne za a ba ɓarawo ƙur'ani a ba shi ayoyi ya yi amfani da ƙur'ani namu zamani don ya yi nasara ga kasuwanci ne. An ba mai kuɗi magani da ƙur'ani, an ba ɓarawo magani da ƙur'ani. Ɓarawo ya san yana da magani, don haka bari ya shiga gidan mai kuɗi. Mai kuɗi ya san yana da magani, bari ya taso ma ɓarawo, kafin an jima guda ya zama gawa. Namu zamanin nan kake gani malam, mutum gashi yana la ilaha illallah amma kuma yana tsahi, la ilaha illallah amma yana shirka, la ilaha illallah amma gashi aiki ne wallahi ko kare ba zai iya ci ba. Don haka ya ku musulmi, yana cikin dalilai da muka zo mu tunatar da ku, mu zafafa ku, mu ƙarfafe ku game da addinin musulunci. Ubangiji yana faɗa a cikin surar da Mal Ahmad ya karanta, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku mutu face kuna riƙe da wanga tsadaddan al'amari. Tsadaddan addini shine Islam. Musulunci wata irin abu ce wadda sai an gama da jirgin ƙasa, nauyinta yana da nauyi.
Ka dibi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kalmar la ilaha illallah inda za a ɗauko ta a ɗora ta gaskeli, a ɗauko ƙasai bakwai da kayan duniya a ɗora gaskeli, a tada injin don a ga wanda ya yi nauyi. Annabi ya ce wallahi la ilaha illallah za ta fi duwatsun duniya nauyi. Ya musulmi, kada ku yadda ku mutu face kuna riƙe da addinin musulunci. Musuluncin nan kadiba cikin albarkansa da tsadansa, kahirin Allah yake guriya zai ya mutu da addinin nan. Rubama ya waddu alladhina kafaru.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Rubama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin. So da yawa nawa nawa aka yi, how many times, so nawa aka yi, so da yawa wallahi anna suna gurin da dai sun zan musulmai. Ku diba ku gani ya ƴan uwa, ku dibi Dr. Zakir Naik abin da ya wurin ƙwallo, dibi mutum nawa ya karɓi musulunci. Ashe ba su san musuluncin gaba da Allah kaɗai san iyakan mai karɓar musulunci. Saboda haka da yawa kahiri yake guri shi dai da a ce ya zama musulmi, duk da abin nan bayanin da malaman suka yi tafsilan game da tafsilat game da ma'ana abin da wannan aya take nufi, amma abin da Alƙur'ani ya faɗa, wajahidu fillahi haqqa jihadi.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Saboda me? Millata man? Me sunanmu? Na'am. Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya musulmi, wajahidu fillahi haqqa jihadi. Ku zabura, you should wake up. Ku zabura ku yi wa musulunci aiki, ku yi jihadi wurin ci gaban musulunci, haƙƙa jihadi, gayan abin da kuke iya. Kai dan agaji ne kai, ba ka iya komi sai agaji, je ka yi agaji, ka bari sai ka mutu. Kai ladan ne, ba ka iya, ka iya ladanci, je riƙe a ladancin ka haka mutu kana yi. Kai mai wa'azi ne, riƙe malancin ka. Kai liman ne, riƙe limancin nan. Kai mai share masallaci ne, riƙe share masallacinka. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine mafi ƙarancin musulunci, yi wa musulunci hidima, abin da tsohuwa ta yi a Madina shine share masallaci. Rasulu gaba ɗaya alaihi salatu wassalam yana fitowa ya ga bai ga tsohuwa ba, an jima ya dawo sallah bai ga mai share masallaci ba, can kuma gobe ya dawo bai ga, ce musu kai ina ɓoye Allah nan wadda take hidiman nan, sai aka ce ai ta rasu. Annabi ya ɓata huska, ce don me ba ku gaya mini rasuwarta ba? Suka ce wai mun ga kaman ai wato suna son su yi underrating ɗinta, suna son su yi underrating aikinta, suna ga aikinta ai ba wani abu ne, share masallaci ɗaya ne, ba liman bace ita, ba ladan bace ita, ba malami ne mai tafsiri ba, ba ita ce shugaba ba, share share. Don haka yasa suka ki faɗa ma annabi gaba ɗaya, don ba wani babban mutum ne a addini ya bar duniya ba. Don annabi ya gwada musu girman wa addini hidima, sai ce ku kai ni ga kabarinta, ku kai ni ga kabarinta. Haka suka shiga gaba ya bi su sai da ya kai ga kabarinta ya yi addu'a. Mai ruwaya ya ce ya daɗe bai ga annabi na addu'a, yana ƙanƙan da kai, yana tawali'u, yana kalmomi na neman yadda Allah da gafaran shi kamar irin yadda ya ma wannan tsohuwa ba. Saboda haka kakka kuskure hidamana, babu kafar da kake toshewa a cikin addini. Ga yaranmu nan masu kyamara, suna su aiki kenan, su ɗauka su baza ma duniya. Ga 'yan midiya nan duka iya abin nan su samu su yaɗa ma midiya. Mai sunan wannan yaro ɗan midiyan mu ɗaya na yawuri, Sharhabil ko? Saboda haka ayyukan kenan, ga su Abdulmanan, ga sauran ire-iren ku, kowa ya samu abin da yi. Ina 'yan boko, ka riƙa samun yanda za ka zauna kana jotin abubuwa, kana taimaka ma du'at, wannan bai, kana taimaka ma du'at game da abin da ya shafi da'awa. Ka taimaka ka ga cewa akwai abin da haka ranar rubutu, ranar lisahi, kwamitin marayu ne, ka samu kanka a kwamitin marayu, ka yi rubuce-rubuce, kai ma ka taimaka. A'a, kwamitin tafsiri ne, ka diba ka ga wani tsari za ka kawo, ce shawara za ka bai. A'a, main kwamiti ne, kai kana zama ranar shura, ranar mitin, ka zo ka ba da shawara. A'a, kai ba wannan kake ba, kai abin da kake kai MC ne, kai.
Gabatarwa da masu wa'azi an naka. Wallahi in dai a cikin musulunci ne, wallahi kayi jihadi. Wajahidu fillahi haqqa jihadi wajtabakum. Allah shine ya zaɓe ku ya ku musulmi. Allah ya zaɓe ku ba don kuna annabawa ba, ba wai don kawai kuna la, wallahi ka zama musulmi cikakke, wallahi zaɓen Allah ne kai. Ka dai zama musulmi kawai, ordinary musulmi, wallahi zaɓaɓɓe ne na Allah kai. Huwa tabakum, Allah shi ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min kharajin. Allah kuma bai sa muku wahala a cikin addinin nan ba. Addinin nan yana da sauƙi. Ƙafafu ne naka ba su da ƙarhi, ba su da lahiya, yi sallanka a zaune. Ko da yaya na, in kana iya tsayi ka tsaya, in ba ka iya tsayi ka jinginu, in ba ka iyawa sai ka zauna zauna, in ba ka iya tsayi sai da kwance kwanta, in ba ka iya tsayi ɓangaren dama komo hagu, in hagun ba ta yi reran, in reran ba ta yi jice, in akwai kalma ka, in ba ka iya kai ima'i ka nuni kawai, kai dai ka yi ibada. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min kharajin millata abikum Ibrahim. Ku tuna musulunci na historical biography na musulunci. Gadon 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 gadin gadin millata abikum Ibrahim. Hanya ce ta babanku, ma'ana kakan kakan kakanninku, domin yana cikin zuriya Annabi Muhammad aka tsamo da shi sallallahu alaihi wasallam. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Haka Allah dai ya zaɓe ku, yayi muku suna da kai ne, general name. Wannan shine general name ɗinku. Dole ne in ka ce ni musulmi ne, in ka je kotu wurin shari'a sai majistare ya tambaye ka wani addini kake yi, kaga kana cewa kai musulmi ne. In matarka za ta yi magana za ta ce ni musulma ce. To ku yi alfahari da wannan kalma, ku riƙe ta da hannu biyu. Subhanahu wa ta'ala ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Qul bi fadlillah, ka ce saboda falala ta Ubangiji da ya baku subhanahu wa ta'ala, bi ma'ana alquran wa qila islam, wa bi rahmati, ko da rahama Allah ya baku ni'imomi biyu. Na biyu ya baku Qur'ani, na biyu ya yi ka musulmi. Wallahi an kare ma komai. Kar ka yi kuka da Allah don ba kuɗi, kar ka yi kuka da Allah don ba mulki, kar ka yi kuka da Allah don ba ka da arziki, ba ka da gida, ba ka da mota. Gode ma Allah ya yi ka musulmi mai bauta Allah wahdahu la sharika la. Wannan ni'ima ce babba. Ga mugun ƙato kahiri Fir'auna ya zo mutuwa tare da ya mallaki local government 12,000, ya mallaki jiha ɗaiɗai har jiha 1,000, amma ya zo wurin mutuwa yana cewa ƙala amantu.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Ga Fir'auna da kai ne yana claiming, yana idda'i ya zama cewa shi ma musulmi ne. Yana cewa amantu, na imani, annahu la ilaha, cewa ba wani abin bauta bisa dacewa illallazi amanat bihi banu Isra'il, sai wannan wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimina, ni ma ina cikin musulmai. Fir'auna ma yana gurin a ce yana cikin musulmai. Misa kai musulmi, dan musulmi, dan musulma, baka sallah. Ga ka musulmi, dan musulmi, dan musulma, baka sallah. Don Allah ba za ka ji kunyan Allah ba? Sunan nan da kaga an sa maka, ai albarkacin musulunci ne kake biyarin da wannan suna. Da sai a sa ma Dogob. Wallahi da yanzu sunanka Dogob ko sunanka Godi, da jin abun kamar takaici. Saboda haka ku gode ma Allah, ni'matul Islam, sunayenku na musulunci, kun gadi siffa mai kyau da tsari mai kyau. Kowa kalle ku wallahi ya san kuna tare da wani annuri. Sannan ga alƙawulan Ubangiji, ku kaɗai ke da irin wannan alƙawali ranar alƙiyama. Subhanahu wa ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira.
وجوه يومئذ ناظرة.
Kan menene?
إلى ربها ناظرة.
Allah ya ce wujuhun, wasu huskoki daga cikin huskokin al'ummar duniya, yawma idhin nadira, da ka ganta ka ga annurin sallah, annurin azumi, annurin zakka, annurin kalimatu shahada. Da ka gansu ka tabbatar da wa'anga kai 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 wa'annan musulmi ne. Ila rabbiha nadira, za a ba su dama su yi kallo zuwa ga ubangijinsu. Bangaren godi da dagob,
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Wa wujuhun yawma idin alaiha gabara. Amma wasu huskoki a lokacin nan zaka gansu kutub kutub, zaka gansu burum burum, zaka gansu bakin kirin. Menene asalin laihinsu?
ترهقها قترة.
Saboda menene?
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Ula'ika humul kafaratul fajara. Babu wata aya cikin Ƙur'ani wallahi da Allah ya ambaci musulmi ya kawo ta, babu. Duk inda musulmi yake a cikin Alƙur'ani aljanna ake kawowa. Amma duk inda kahiri yake zaka ga an kawo ta kusa kusa. Wattaqun naral ladhi
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
wattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara ko
واتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
uiddat. Wallahi ku yi hattara, kaga an ambace uiddat liman lil kafirin, amma uiddat lil muslim babu, uiddat lil muslimina babu. Inda duk ji magana wuta, to in Allah so kana iske kahirin Allah ne. Me yasa ba za ku gode ma wannan ni'ima ba? Ku yi kafa kafa kada musulunci nan shi lalace, ku bar shirka, ku bar bid'a, ku bar son zuciya. Duk abin da an ka ce shirka ne wallahi ba ka bashi. Ka riƙi kalimatu shahada, ka riƙe ta jam jam jam, ka mutu ka gani in baka shiga aljanna ba. Dan musulmi ku diba ku gani imatul islam, ku dibi tsarin Allah a kanmu. Awwalan kowane harafi na alkur'ani ka karanta, hatta bismillahir rahmanir rahim, wadda wannan ba ta cikin siyakin qur'ani a hukunci na zahiri, amma kana da lada 180. Kaifa mutumin da ya karanta suratul fatiha harafi duk lada 10, to Ali Imran fa ba ma harafi ba, aya 286 a Bakara. Yaya suratu Ali Imran aya 200, to harufan tawa yaya suratul Nisa, ya suratul Ma'ida? Musulmi an yi mana gata, dukkan hanyar shiga wuta sai da Allah ya daɗe ta, sai dai tsohon shege kawai a buɗe. Amma wallahi in dai kai musulmi ne, duk hanyar da za ka shiga wuta wallahi sai da Allah ya daɗe ma ita a rayuwar duniya. Zan baka misali da guda ɗaya. Na farko dai nassin Qur'ani suratul Najm, Allah yana cewa in tastanibul kaba'ira madha
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم.
To bayan wannan akwai shura, akwai su da yawa. Wallazina yastanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha madha
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة.
inna rabbaka madha. Allah sai da ya labarta mana don ya zaburar da mu a cikin musuluncin mu riƙe shi har mu mutu da shi. Ubangiji ya ce waɗanda suke nisanta kaba'irar zunubi, shirka da ‘yan uwanta gaba ɗaya 70 ne ko kuma 140, ƙololuwarsu kenan. Amma duk komi halan na sai abin da shari'a ta ce ba ta yadda ba. Amma komi yana matsayi ka na halal. Ubangiji ya ce lallai in kuka nisanci kaba'irai daga abin da shari'a ta yi magana ta hana, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu karkare muku ƙananan zunubanku. Ba ma rubutawa balle a taiwai lahira kana musulmi a kirawo ka ha a jan sai an yi maka wani bincike, babu. In dai kai musulmi ne cikakke, to an yi maka hanyoyin da in ka te ba a matsaishe ka wucewa ɗaya ka kai ta yi a yi ta tayya. To babu komi ga littafin ka na hagu, bincike me za a yi ma. Misali, mu ɗauki hadisin Muslim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci salawatul hams kafaratun lima bainahunna wal juma'atu ila al juma'ati wal ramadanu ila Ramadan wa hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wallahi matuƙar musulmi ne kai, to in kai sallar subahin za a ya karkare zunuban da kai har zuwa na isha'in jiya. In kai sallan azhar za a karkare zunubanka zuwa subahin ta ɗazu. In kai salatul maghrib za a karkare al'asar, za a karkare zunubanka zuwa salatul zuhur. In kai salatul maghrib an yahe zunubanka zuwa salatul as. In kai salatul isha An yahe zunubanka zuwa salatul maghrib. In kai salatul subahin, an yahe maka zuwa salatul isha. Bayan ka yi wannan ka kare, bai ishi Allah ba, sai ya ce manzon shi ya gaya mana, wanda duk kuma ya gama sallan farilla ya ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. An yahe duk zunubai ne ko sun kai kumfan teku. Duk bai isa ba, sai da Allah ya ce ma ya Rasulullah, ka sake gaya ma al'ummanka, don mutumin da yake ɗabi'a ta bayan kowace sallar farilla sai ya karanta ayatul kursi kafa ɗaya, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hibdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Ka gaya ma musu magana daga baki mai gaskiya mai tsarki, da gana umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba abin da zai hana wannan mutum shiga aljanna sai bai mutu ba. In dai duk bayan sallar farilla kana karanta ayatul kursi kafa ɗaya, hamsin salawat, haka bar duniya ɗabi'an ka kenan. Annabi ya ce a gaya ma wai ba wanda za a yi abin da ya hana ka ka shiga aljanna baka mutu ba. Bushara ga ta nan, bushara kumul yau. Haka nan manzo Allah ya ce a Ramadan, a juma'atu ilal juma'a, bayan kun yi sallar juma'a yau Asabar, jiya kuka yi juma'a, zunubin ku na week ɗaya, na sati ɗaya har zuwa juma'a da ta wuce, juma'a jiya ta karkare shi gaba ɗaya. Jibi kuma nan da wata 2 muna cikin Rajab, muna dab da Rajab. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Ramadan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, banda bonanza aljanna da aka yi ta yi. Abubakar radiyallahu an ya ce duk wanda Allah ya yarda da shi kuma Allah bai walwalewa. Wallahi da Allah ya yarda da kai to bai saba. Ba wani abu da zaka dawo daga baya kai ya yi hushi da kai. To mafi yawa cikin Ramadan rabon yadda Allah ya kai kaman abin ba mai amfani ba cikin Ramadan. Kuma gashi in ka gama Ramadan an ka ce an ga watan sallah karama bi izinillah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a gaya ma Allah zai yahe zunubanka azumin nan, a dalilin watan azumi da ka kare za a yahe zunubanka har zuwa azumin bara. Da manzon Allah ya kare kuma sai ya ce wa hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Shi ko wanda ya haji, haji ne zama hajjul mabrur. Hajjil mabrur shine haji wanda an kai akan sunna, babu bid'a, babu shirka, babu al'ada, babu jahilci, an yi akan ilimi. Shi ko sakamako ne annabi ya ce ba wata magana, kawai wannan aljanna ce kurum. Sannan ku dibi dandazon taron nan da kuka yi, menene kuma ya tara ku? Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa masama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafathum almalaika wa dhakarahum Allahu fi ma inda, muttafaqun alayh. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wallahi bangon duniyan nan majtama qaumun, bai yiwa mutane su taru fi baitin, cikin wani ɗaki, min buyutillah, cikin ɗakunan Allah, masajidallah, ku yatluna kitaballah, ba abin da ya tara ku sai littafin Allah, ba abin da ya tara ku sai karanta littafin Allah, illa nazalat alaihi sakina, face natsuwa ta sauka a kanku. Dibi yawanku, dibi yawan matanku baya, dibi yawan shugabanninku, dibi yawan yara, kowa kamar ruwa ya canye shi. Shekaran jiya an yi siyasa, shekaran jiya an yi taro, ga hayaniya, ga kiɗi, ga waƙa, ga zunkuɗe, ga magudi, ga rashin yadda da juna. Amma ga Alkur'ani ya maishe ku quiet. Sadaka Rasulul Karim. Illa nazalat alaihim sakina. Dan mi baka tunani an tashi mi za a baka? Ka san ko saboda me ka zo? Don haka kana saurare ne cikin natsuwa.
Na biyu, wa gashiyatuhum rahama, rahama Allah za ta lulluɓe ku. Allahu akbar. Nan ɗai ke da irin wagga siffa fi duwalin duniya kulliha. Na uku, wa haffatumul mala'ika, mala'iku za su zo su buɗe fika-fikai bayin Allah, ƙur'ani kawai kawo ku, Allah shi muku albarka. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim.
والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض.
Wa yastaghfiruna liman fil ard. Ala
ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
wal mala'ikatu, suratul shura tace mala'iku yusabbihuna suna tasbihi bihamdi rabbika, suna masu tasbihi bihamdi rabbihi, suna gode ma ubangijinsu. Alhali wa yastaghfiruna liman fil ard, suna roƙa ma bayin Allah masu yi ma musulunci hidima, suna roƙa musu gafara Allah. Allah ya ce ala, keep quiet, ku saurara, inna Allaha huwal ghafurur rahim. Ba dai saboda taron musulunci, saboda Allah kuka taru, wallahi Allah mai gafara ne mai rahama. Allah ya gafarta, zai gafarta muku ya muku rahama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa zakarahumullahu fi man inda. Gashi gwamnan Kebbi bai san ka ba, ciyaman ma bai san ka ba, sarki ma bai san ka ba, amma Allah ya kiyaye ka. Mala'iku zai faɗa ma, kun ga taron nan da kuke mi magana kai ne, akwai ɗan wani ɗan wance, akwai ɗan wani ɗan wani, akwai wani, akwai wani, akwai wani. Allah zai ɗora lisahin bayi ne saboda mi? Saboda jin daɗin kun hito saboda Alƙur'ani. Zai faɗi sunanku da kai ne. Kako sai an baka labari aka ce ai jiya da shugaban gwamnan jiha yana jawabi sai ya ambaci sunanka, za ka ga an yi ta tawawa ne ka wani kayi albarka, wallahi wani kayi albarka, jiya gwamna ya faɗi sunanka. Ko ana taro ya ce ina wane wane ɗan gidan su wane na kusa ga gidan wane, sai ka ga kwamishinoni suna kai wa ina wane yake, wanga shi ne ɗan shamiya, ina wane, ana bi ɗaka tun ɗazu, kai ku taho jama'a, ku ba shi hanya, ku ba shi hanya. To ina ta ga Allah ya san ka, har ya ambaci sunanka gaban mala'ikun rahama. La haula wala quwwata illa billah. Sai mala'iku su daɗo su taho, sai Allah ya tambaye su alhali wa huwa a'lamu bihim, ya fi su sanin abin da ya tara ku. Sai ya tambaye su wai shin kam su wa'yanga su ko ina sun ka hito? To me ya kawo su, su ko me suke yi haka? Alhali ya ji ƙur'ani ne yana tashi, magana ta tana yi sama. Sai mala'iku su ce ya Allah, sun taru ne bayinka, suna karatun littafinka, sun yi imani da kai, suna ƙoƙarin yadda ka. Sai Allah ya ce musu kai ku tsaya, me suke tsoro game da ni? Sai mala'iku su ce ya Allah, suna jin tsoron karkasa su wuta ranar da za ka ƙona wa'yansu. Sai ce a halin sun ga wutar. Mala'iku su ce ya Allah, ai ba su ga wuta ba. Sai Allah ya ce to ina ta da sun ga wuta da sun ƙara imani da ni. Sai Allah ya ce musu to me suke neman halan wurina? Mala'iku su ce ya Allah, suna neman yadda ka da aljanna ka. Sai ce kai ku tsaya, halin sun ga aljanna ba su gani ba, amma ka haɗi cikin littafinka sun yadda, manzonka ya haɗi sun yadda. Wannan sha dalili suke kwaɗayinta. Sai Allah ya ce musu a kenan da sun ga aljannan nan wadda ni tsara ta ni gyara musu ita, ashe da sun yi hiye da wadda suka yi yanzu. To in ko saboda haka sun ka taru, fa shahadu anni qad gafartu lahum. Ku shaide ni ya mala'iku na, wallahi duk na gafarta musu. Sai wani mala'iki ya ce ya Allah, ai cikinsu akwai wanda shi ba wa'azi ya kawo shi ba, ƙaraman magana ta kawo shi. Akwai wanda direba na in ba don tuƙi ba ina ruwa ne masu wa'azi suka ɗauko shi tasha, shi bai ma cikinsu. Sai Allah ya ce a ya san inda za ana? Sai su ce wallahi Allah ya san za a kai su wurin wa'azi ne, kuma ya tsaya an kai wa'azin da shi. Ya ce ya ko tsaya har da shi na gafarta mishi. Ba iyaka karambani kenan ba, har da shi na gafarta mishi. Kuma hadisi ne wanda Sahihul Bukhari ta kharijinsa, Muslim ya yi ta'aliki a kansa. Saboda haka ya musulmi, mu wallahi ni'matul Islam Kowace ni'ima za ka ba mu duniya, wallahi ba ta kai mana musulunci ba. Ina mamaki wai a cewa ne bai sallah. Yara matasa maji ƙarfi wai baka sallah. Baka sallah, me kake yi to? Shi ko wanda bai sallah, in magariba ta yi, kaga ya cika yawon gari. Dole in yayi nan ya tohi iske ai sun shiga masallaci, ya koma shi nan ya iske can suna wallahi koma shi nan, baƙar wahala ta isai. Ka yi wallahi ka shiga a yi da kai. Amma ya kama yawo kenan. In dai ya zauna gida ko mata wane na wane laya kace ko ana ta ana sallah kana nan, sai shi hito. In ya tsaya bakin ƙofa, wani aboki ne na biyowa yana sauri, kai ko wani an yi ta da sallah an yi kama, mi kake nan? Don haka in yayi nan shi dawo shi nan, shi dawo shi nan, shi ta baƙar wahala, baƙar wahala duniya da baƙar wahala lahira. Saboda ka ya ku musulmi, ku gode ma ni'imatul Islam, ku dibi musulunci. Kada ka damu ya kai ka gadi musulunci, wallahi yi ƙoƙari. Kar ka damu ai kai babanka an malam tashi bai nemi nukanka ai wurin Allah shi yadda da kai. Dibi Annabi Ibrahim, iz qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم.
Qala.
قال أسلمت لرب العالمين.
Iz qala lahu rabbuhu, dibi lokacin da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Ubangiji ne ya ce da shi, ya Ibrahim aslim. Ibrahim mi kauya. Ba wai yana nufin ka musulunta ba, ya dama shi musulmi ne, amma dama shi musulmi ƙoƙari aka yi a sa mai ya ci gaba da musulunci har shi kai inda riba take. Shine ma'ana wa abudu rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka ci gaba da addini kana bauta ma Allah har sai ka samu dahir. An yi ma Abubakar radiyallahu anhu magana, wani almajiri ne ya ce, ya Ababakar radiyallahu an, ashe ba kai ne Allah ya gafarta ma ba, ba ka tsayawa ka sassauta ma kanka? Don Abubakar ƙasan wuya ne sun hito, ƙasan daƙoƙin wuya ne da na awazu ne sun hito, saboda bai cika cin abinci ya ƙoshi ba. To tsaya ka ji, karkace tunda Abubakar bai ƙoshi, gero ya zo, bari mu ba shi kwatan kwano, cika mini malmala. Abubakar daban, Abubakar Giro daban. Shi ma wancan kaji ma suna ne radiyallahu anhu. Daga baki mai tsalki ya ce Abubakar fil janna. Saboda ka shi mu ko muna nan na muna fata ga Allah. Ya ku musulmi, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Saboda haka in an ce kai musulmi ne, abin da ake nufi riƙe kalman nan. Kaga Allah ya ce ma Annabi Ibrahim aslim, ba yana so yana ce mai ka musulunta bala, aslim, dawwama kana riƙe da musulunci. Qala aslamtu li rabbil alamin, sai ce na miƙa wuya ga ubangijin talikai. Bai ce aslamtu li talabi ridawa ne ko karamawa ne ko bijahiwa ne ko wani la, ya musulun ya miƙa wuya gawa li rabbil alamin. Wannan addinin musulunci kenan, dinan qayyuman millata Ibrahim.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Dinan qayyuman, addini madaidaici, ko dinan qiyaman, addini wanda yake matsakaicin addini, mai tsari mara wahala, mai tsari mai daɗi, mutane suna rayuwa cikin annuri da jin daɗi. Alhamdulillah, duniya ta girgizu da ciwon corona, ko da an ka lalabo menene maganin corona, musulmi sama da shekara 1500 sun wuce nan, wai wanke hannu shi an maganin corona. Mu mun wuce nan da daɗewa. Mu wanke hannu ga arwala so 5, sannan mu wanke hannu wurin cin abinci, sannan mu wanke hannu in mun yi wani aiki wanda yake wanda bayi da kyau na ƙazanta. Saboda haka mu mun riga mun wuce wannan corona gaba ɗaya, mun riga mun wuce tsarin likitan likitocinsu. Musulunci shine likitan likitoci gaba ɗaya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce millata Ibrahim hanifa, musulunci hanya ce ta Annabi Ibrahim, hanya ce mai karkace ma ko ka gadi ɓanna, hita batun ɓanna dawo ma shari'a. Ko da ka gadi wani abu na wanda yake gadon gida alali garago, ita batun gadon gida bi manzon Allah, bar gadon babanka bi Allah da manzon Allah, bar gadon gidanku bi Allah da manzon Allah, bar abin da ka gada na gargajiya, na ɓanna, na rashin addini, na sabon Allah, bar ka bi Allah da manzon Allah. Komi annan karewa yake yi.
Saboda haka millata Ibrahim hanifa huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Allah shine ta hauti Annabi Ibrahim ya zaɓa muku wannan kalma mai daɗi, wato kalmatul Islam, ya yi ku musulmi kafin ku zo sunayen ku musulmai. Annabi Nuhu musulmi ne, Annabi Hudu musulmi ne, Annabi Salih musulmi ne, Annabi Shu'aib musulmi ne, wa hakaza. Saboda haka ku gode ma wannan kalma ni'matul Islam, general name, public name, wanda kowa yana amfani da shi. Shine abin da Allah ya faɗa da Annabi Ibrahim ya ji wannan kalma ya tashi ya gida, wa wasa biha.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya baniya wa wasa biha Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ruga gida yana wasiyar la abin da Allah ya umartai. Ya ku bayin Allah masu wa'azi, musamman ahli sunna, mun fahimci da yawa gidajen ku fa ba su ma san mi aka nufi da aqidan ahli sunna ba. Wasu ɗiyan kuma ba su ma san mi ake ce ma Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Wasu kawai abin da suke digago cewa ai mijina ɗan izala na, mi a haka nan oho. Don haka ku koya ma ɗiyanku addini. Ka zauna da ‘ya'yanka ku yi taɗin sunna, ka zauna da su. Ga Abdulmannan nan cikin ‘ya'yana tsaye, har yanzu duk shekara in muka yi taro na family house sai na gaya musu dalili na da na shiga cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Sai na kawo musu ayoyi da hadisai in ce mun yadda mun bi wa ga ƙungiya saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza, aya kaza, suratu kaza, hadisi kaza. Haka muke ta tahiya tare. Don kada yaron kai ta biyarka bai san mi aka nuhi ba, matarka na bin ka a matsayin ahli sunna, rana guda kan rasu sai kaga kuma ta auri dan shi'a, kuma ana muzahara ga titi da ita. Shekaran jiya tana islamiyya, yanzu kuma ga ta ana muzahara da ita. An biyo titi ana Zakzaky jaja jaja Zakzaky ja jaja jaja Zakzaky ana ta yi. Alhali kuma shekaran jiya in ka ji ta yi magana ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Ba abin da yake kawo haka, ka zauna da matanka shekara 30 baka taɓa zama ka kamanta mata bambance-bambance ba da dalilai da aƙidar su, wane wane ga dalilin da yasa ba mu yadda da aƙidan su ba, ga dalili kaza. Ka gaya ma 'ya'yanka, ka gaya ma yara, musamman yaranmu da muke aihuwa yanzu. Kada ka bari yaro sai ya yi shekara 7. Ba irin lokacin da muna yara ba ne, yaro bai ɗauka shawara ko bayani sai in ya yi shekara wajen 10. Don mu an samu firamare muna da shekara 7, muka yi firamare 7. Allah ya ba headmaster Usman lafiya, Allah ya ƙara mishi lafiya. Saboda ka ya musulmi, ku lura da wannan ishu. Yaran nan in kuka kamanta musu wadda kaga suna gane handset, to Allah ya so ka gwada musu suna da dalili suna ganewa. Kadiba sun yi mu iya handset, sun yi ka sanin Twitter. To in ka gwada mai suna haka zai gane ta hiye da kai. Ba ga sunan in tsito-tsito wasu haddace Alkur'ani. Ga tsoho shekara 70 yana kokuwa da alamtara kaiwa, amma ga ɗanai ɗan shekara 9, shekara 8 yayin an yi mai walima. Saboda haka ku tashi tsaye, kar ku rena su, kar ku kore su ga jikinku. Ka bari ɗiyanka su zo kusa da kai in kai mai halin ƙwarai ne. Kar ka bari a ture yaron ka sawo sigari, sawo giya, kiromin wance ‘yan banza, kiromin. Kar ka koya ma ɗiyanka ɓanna. Yaro yana tirenin ne mafi yawa daga iyaye ne. Don haka in yaro ya ga uba ne na wani abu ko sigari na ɗauka shi kai wani daɗi gare ta. Don haka tuwon da an ka ɗiba ma a gida shi an ka ɗiba ma yara, shi an ka ɗiba ma mata, amma yaro ya ci ya ƙoshi, amma in ya taho ga kwanon baba sai ya ce bai ci tuwo ba. Wannan dai da baba ya ci ya kasan ya ci, ko akwai bambanci. Komi aga baba zai kai ya hina shi. To haka nan in ka yi abu mara kyau, to haka zai ɗauka abin nan da kai abin koyina. Yan boko suna cewa charity begins at home. Don haka ya ku uwaye, yawan hira, ya ku uwaye mata, Kuna zagin ɗiya. Mace in ta zuba wani zagi, in ka kalla ka ga mace ta, sai ka yi mamaki, kaka mace ka irin wanga zagi. Yanzu yare duk sun koyi wai kalmar ɗan shegiya. Wallahi malam, muna yara babu wanda ya sa akwai wai zagi ɗan shegiya. Amma yanzu gashi na wai an koya ma yara, ka ji yaro ya ce jakka zak, sai ka yi mamaki. To da yawa mata yanzu caɓawa ɗaya suka yi. Shekaran jiya muna ana tafsiri, muna tsaye a cikin mota tare da yaran nan, muna sauraron tafsirin Sheikh Suleiman Bawa, sai wani na sauri yana haɗa ma ya tuntuɓe ya shiga masallaci wurin tafsiri. Shikenan kawai sai ya ga wani yaro can wai wargi na shiga, yana son ya ce ma yaro, kai ku bari ba ku ji ana tafsiri. Da ya zagi yaro, jakka zabbuhun kaza ubanka, ni ce asha. To wanga mi ya koya ma yaro? Yara ga sun saba ga azumi ana tafsiri su bar uwaye su koma can su yi ta gudedeniya. To iri ne na yanzu ko ina ana wa'azi da komai sai ga sun koma gehe suna yan wasannin su. To shikenan kai kuma kawai ka zo ka koya mai zagi. Don haka ku san kalmomin da kuke suna koyo da kufa, suna duban abin da kuke, suna ɗaukar ɗabi'unku, suna ɗaukar halayyarku. Me yasa mai Izziya ya ce ko jariri ne karahiya ne ka kwanta da uwa tai a cikin masallaci, don a cikin gida, don mi? Don gudun kada yaron nan ya girma ya ɗauki wani mugun abu. Don da ya gani ta ka bar shi koya ga ya tai, bar shi gwada ga ƙauna tai, ai haka ni ga baba na yi. Kaga an samu mugun abu. Shine subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Ibrahim, na'am, ya je yana wasiya ga ‘ya'ya ne, ya ce ya bani, ya ku ‘ya'yana, inna Allah safa lakum ad-dina, Allah ya zaɓa muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ka kuskura ku mutu face kuna riƙe da musulunci. Kar ka bari kalimatu shahada ta lalace. Ina baka tabbacin akwai hadisai bargajat waɗanda sun ka tabbatar da wanda duk ya mutu da tauhidi yana sallah, ko da akwai matsala ga azumi da zakka da haji, wallahi zai shiga aljanna. Amma idan babu tauhidi babu aljanna, idan babu sallah babu ibada. Dole sai sallah ta tsayu azumi zai tsayuwa, dole sai azumi ya tsayu zakka ta tsayuwa, dole sai zakka ta tsayu haji ke tabbata, don duba da ibada ce ta maliya. Ya ku mutanen Yawuri, muna maku godiya, muna yi muku addu'a. Wannan gari mai albarka, Allah ya ƙara ma wannan gari albarka. Allah ya ɗaukaka Yawuri da kewayenta da Kebbi State da Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah shi ba mai martaba sarkin Yawuri lafiya, Allah shi mai albarka. Dr. Zayyanu, Allah ya ƙarfafe shi ga fahimtar sunna, Allah ya sa ya cika da imani da dukkan musulmi gaba ɗaya. Sauran ‘ya'yanku da ake riƙe da su har yanzu, Ubangiji Allah ya ƙwato su ya dawo da su gida. Allah ka kawo mana zaman lahiya. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Allah ka yi ma Najeriya albarka. Allah ka ba Najeriya lahiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka yahe ma iyayenmu. Allah ka yahe ma 'ya'yanmu. Allah ka yahe ma matanmu. Allah ka yahe ma mazajenmu. Allah ka yahe ma zuri'anmu. Allah ka yahe ma malamanmu. Allah ka yahe ma sarakunanmu. Allah ka yahe ma shugabanninmu. Allah ka yahe ma musulmi maza da mata. Marigaya cikinsu, ka lulluɓe kaburburansu da rahama. Allah ka ji kansu gaba ɗaya. Allah ka yahe masu. Allah ka yi musu rahama. Allah ka sa kaburburansu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ka tsare mu ga sherin shedan. Allah ka tsare mu ga sherin shedan. Allah ka yi mu musulmai. Allah ka kashe mu musulmai, ka ba mu cikawa da imani, ka sa kalmar shahada ce ƙarshen rayuwarmu. Allah ka tsare mu ga aikata miyagun ayyuka. Allah ka shiryar da mu. Allah ka yi albarka ga wa'azozanmu. Allah ka ba mu ikon aiki da shi tukun. Allah ka ba mu ikon faɗin gaskiya. Allah ka dawo da mu akan sunna. Allah ka raya mu kan sunna. Allah ka kashe mu kan sunna. Allah ka ba mu albarkar la ilaha illallah. Allah ka samu san la ilaha illallah. Allah ka samu yi aiki da la ilaha illallah. Allah ka samu mutu muna la ilaha illallah. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Goodbye.